A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a wannan gida na Al'ilm Hisab TV. Insha Allah yau ma mun zo da wani sirri na musamman, sirri ne wanda zai fa'idantar, zai taimaki al'umma matuƙa cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan sirri sirri ne wanda muka yi masa laƙabi da idan mutum yana da yaƙinin za a kashe sa, to sai Allah ya ƙaddara cewa sai yi wannan addu'a, to insha Allah a wannan wunin ba za ka yi sa da yardar Ubangiji insha Allah. Saboda wasu za su yi mamaki kamar yadda abin aka ce mutuwa, ka san ita mutuwa tana da yaƙini, za ka iya zaton cewa ƙila waccan hanyar akwai wasu ɓata gari, idan ka bi waccan hanyar wani kuma dalili ne zai kai ka dole, kana tunanin cewa za a iya kashe ka kuma za ka yi tsallakewa. Wannan dai Allah shine mafi sani. To insha Allah dukkan wanda ya karanta wannan addu'a a lokacin da zai yi wannan tafiya, ko da gari ya waye lokacin da ya sallah asubahi ya karanta wannan addu'a, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare sa daga wannan cikin ikon sa da yardarsa. Kuma insha Allah kamar yadda aka sani, wannan addu'a da muka kawo addu'a ce nan a cikin ayoyi, manyan ayoyi na cikin Alƙur'ani mai girma wanda ake amfani da su wajen yin addu'o'i na neman kariya da samun biyan buƙatu gurin Allah subhanahu wataala. Insha Allah wannan aya tana cikin manyan ayoyi da aka fi sanin su, wanda mutum insha Allah zaka samu har musulmi ne, ko da bai karatunsa bai nisa ya kai cewa zuwa wannan mataki na wannan sura ba, za ga cewa ya san wannan addu'a ko ya san wannan aya. To insha Allah wannan ita ce za mu bayanta bisa wannan da yardar Ubangiji. Za ga cewa ita mutuwa lokaci ce. Akwai mutuwa take wanda idan lokacin mutum yayi ba a ƙara masa ko da saƙon ɗaya. To saboda haka ne ya kasance in har mutum lokacin mutuwar sa yayi, to idan ya kasance mai imani ne, wasu hadisan sun nuna mana cewa za a iya sanar da shi ko a bashi wasu alamomi, amma babu tabbacin a ce masa kawai yau kai tsaye ko a sanar da cewa yau zai mutu. Babu wannan in ba mutum ya kasance cikin manyan bayan Allah ba, saboda wasu dalilai sanar da shi haka. To insha Allah bisa cire wannan, akwai tunani da na gaya muku na yin yaƙini cewa mutum yana tunanin za a iya kai sa yau, ko mutum ya yi wani laifi ne wanda ba shi da alhaki akan laifin nan, sai aka yi ne a yanke masa hukuncin kisa. To insha Allah in yi wannan addu'a da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai tsallakar da shi cikin ikon Allah da yardarsa insha Allah. Wannan aya ce nan wacce take tana na cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Alƙur'ani mai girma kuma a cikin Suratul Tauba, kuma aya ce ta 128, aya ce nan ta gab da ƙarke, ma'ana ta kusa da ƙarke a cikin Suratul Tauba. Wasu malaman kai suna ce mata aya ta cikin ƙarke a cikin Suratul Tauba. To insha Allah wannan aya da yardar Ubangiji idan mutum ya karanta ta, to insha Allah a da wannan wunin ba za ka yi sa ba insha Allah. A wannan wunin ba za ka, babu wani mahaluki da zai kai sa ko wani zalunci ko wani abu daban. Insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba su kariya a bisa wannan. Wannan aya ita ce nan laqad ja'akum kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma wannan aya ana ce mata, ana mata ma'ana ana karanta ta kamar haka, ga tana jikin wannan bidiyo insha Allah mutum zai iya karantawa, kuma zai iya duba cikin Alƙur'ani mai girma ya karanta ta cikin Suratul Tauba aya ta 128. Wannan aya ita ce take cewa bismillahir rahmanir rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan ita ce nan addu'ar da mutum zai yi da yardar Ubangiji insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba sa kariya a bisa kisan kai da yardar Ubangiji insha Allah. Dukkan wanda ya riƙe wannan addu'a ta zama lazimi a bakinsa, babu wani mahaluki da zai zo ya kai sa, sai dai mutum ya kasance ya yi rasuwa ta Allah da Annabi, wanda ba wani mutum ba ne ya ɗauki wani abu ya bindige sa ko ya masa bindige sa, ko ya yi ya sa masa wuƙa a ciki, ko ya masa dai wani abu na yanka wanda yake shine sanadin mutuwarsa. Insha Allah haka ba zai kasance, babu wani mutumi wanda Allah subhanahu wataala zai ba su iko ya kashe ka a bisa wannan insha Allah. Wannan addu'a riƙe ta zama lazimi, ba ma sai ya kasance mutum saboda wani dalili ko wani tunani ba. Insha Allah tana da kyau, tana da kariya sosai, akwai fa'idojinta sosai insha Allah. A hankali za mu kawo fa'idojin wannan aya da yardar Ubangiji a wannan gida da yardar Ubangiji, domin a fa'idantu, a san ma'ana, a san muhimmancin abubuwan sosai da yardar Ubangiji. Wannan shine bayani a bisa.
Wannan sai a ƙura dinga karanta ta kullum da safe, ko kuma mutum idan zai yi tafiya zai dinga karanta ta. Suna lokacin da ake karanta insha Allah. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi na kawo muku wannan sirri a wannan gida. Ma'ana duk abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Inda yan wasu ka fahimci gyaran mu a ƙoƙarin sanar mu domin mu gyara, domin har kullum ɗan ajizi ne. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Har kullum za ku isa muna a number waya a 091 6902 0915. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah domin neman ƙarin bayani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.